Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran.
Ta watanni 6 bayan barkewar yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila na gab da samun nasara yayin da ƙasar ta janye dakarunta daga kudancin Gaza. Hukumomi a Kyiv, babban birnin Ukraine, sun yi watsi da ikirarin da Rasha ta yi cewa Ukraine ce ta kai wasu hare-haren jirage mara matuka a wata tashar nukiliya da ke yankin Zaporozhye. Sama da mutum 90 ne suka rasa rayukansu bayan da wani jirgin ruwa ya nitse a gefen gaɓar tekun arewacin ƙasar Mozambique.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma, yayin da yawancin al'ummar musulmi a faɗin duniya suke shirin bankwana da watan Ramadana mai falala, wani shehin malami ya yi bayani a game da zakatul fitr.
Zakatul fitri ita ce wata sadaka da ake bayarwa wacce dalilin yin ta shine yin azumi na watan Ramadana. Kuma abin da yasa aka ce a bayar da ita saboda ta cike guraben 'yan kurakuran da ake samu a cikin azumi.
Sannan za a ji da abin da masharhanta suke cewa a game da dalilin da ke janyo koma baya a ɓangaren ayyukan ci gaba da 'yan majalisar wakilai kan gudanar a mazaɓunsu a Najeriya.
Maganan cin hanci da rashawa wanda kowa ya sani ya mana katutu a ƙasa ta Najeriya. Na biyu, akwai hali na shugabanni, musamman shugabannin ƙasa, idan sun bayar da ayyuka ba su bibiya.
Muna kuma tafa da wani sabon shirin Ciki da Gaskiya wanda ya fara bibiyar batun cin zarafi da ake tuhumar Sarkin Lere da aikatawa. Albarkacin wannan wata mai yawan falala kuma za a saurari darussan azumi, amma da yanzu za mu fara da jin halin da duniyar ke ciki.
To jama'a, assalamu alaikum. Watanni 6 bayan barkewar yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila na gab da samun nasara yayin da ƙasar ta janye dakarunta daga kudancin Gaza. A kuma lokaci guda take ci gaba da ajiye wasu a wani yankin zirin. Yayin wani jawabi da ya yi a gaban majalisar zartarwar ƙasar, Netanyahu ya ce ɗan take kaɗan ne ya rage su yi galaba a yaƙin. Amma ya ce duk da haka nasarar da suka samu ta zo musu a tsada. Duk da cewa ana ƙoƙarin cimma matsaya kan dakatar da buɗe wuta a zaman da ake a birnin Alkahira na Masar, Netanyahu ya sha alwashin cewa ba za su amince da wata yarjejeniya ba har sai an sako mutanen da ake garkuwa da su. An yi amanna cewa Hamas na riƙe da kusan Isra'ilawa 100 a wasu hanyoyin ƙarƙashin ƙasa, waɗanda suna daga cikin mutum 250 da suke garkuwa da su a harin 7 ga watan Oktoba, wanda ya halaka mutum 1,200. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce hare-haren martani da Isra'ila ta kai a yankin sun halaka sama da mutum 33,000, mafi akasarinsu mata da yara ƙanana. Hukumomi a Kiev, babban birnin Ukraine, sun yi watsi da ikirarin da Rasha ta yi cewa Ukraine ce ta kai wasu hare-haren jirage mara matuƙa a wata tashar nukiliya da ke yankin Zaporozhye waɗanda suka raunata mutum uku.
Officials at the Russian-controlled Zaporizhzhia nuclear power plant say the site was attacked on Sunday by Ukrainian military.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ya ce jami'ai a yankin da tashar nukiliya take wanda ke ƙarƙashin ikon Rasha sun ce jirage mara matuka mallakin Ukraine ne suka kai harin a ranar Lahadi. Hukumar IAEA ta ƙasa da ƙasa mai sa ido kan tashoshin nukiliya a duniya ta ce babu abin da ya samu tashar ta Zaporozhye, amma ta gargaɗi ɓangarorin biyu kan haɗarin da ke tattare da kai hari akan tashar. A lokuta da dama dai Rasha da Ukraine kan zargi junansu a duk lokacin da aka kai harin da ya kaikaici wannan tasha wacce ke kusa da filin daga. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya ɗora laifin kisan kiyashin da aka yi a ƙasar a shekarar 1994 akan ƙasashen duniya, yana mai nuni da yadda suka ki ɗaukan wani mataki a lokacin. Kalaman na Kagame na zuwa ne yayin da ƙasar ta Rwanda ke bikin nuna alhinin cika shekaru 30 da aukuwar kisan kiyashin, wanda ya sanadin mutuwar mutum 800,000 da ake zargin wasu tsageru da gwamnati ta mara baya ne suka aikata.
Between April to June 1994.
Mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama a Kenya Martin Mavenjina kenan yake cewa tsakanin watan Afrilu zuwa watan Yunin shekarar 1994 lokaci ne da ƙasar Rwanda ta shiga mummunan yanayi. Ƙasar ta Rwanda dai ta ga gagarumar farfaɗowar tattalin arzikinta tun bayan wannan mummunan al'amari. Sai dai kisan kiyashin ya bar taban da har yanzu wasu na dasa alamar tambaya kan ko an yi kwakwaran sulhu ƙarƙashin shugaba Kagame, wanda daɗe yana mulkar ƙasar, wanda ya jagoranci wani tawaga wato tawaye da ya shiga tsakani ya dakatar da kashe-kashen da aka yi a wancan lokacin. Kagame ya jagoranci bikin tunawa da lamarin ne a ranar Lahadi a birnin Kigali, wanda ya samu halartar manyan baki daga ƙasashen duniya, ciki har da tsohon shugaban Amurka Bill Clinton, wanda a zamanin mulkinsa aka yi kisan kiyashin.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Kafin Mahmud ya karanto sauran labaran, zamu nufi birnin Kanon Dabo na arewa maso yammacin Najeriya. Ƙarshen azumin Ramadana ne ke share fagen bikin ƙaramar sallah, inda ake buƙatar duk musulmi da Allah ya wadata da fitar da zakatul fitr. Sheikh Muhammad Nazifi Inuwa malamin addini ne a Kano, kuma ya yi wa wakiliyar Muryar Amurka Baraka Bashir bayani a game da zakatul fitr.
Ita zakatul fitri ita ce wata sadaka da ake bayarwa wacce dalilin yin ta shine yin azumi na watan Ramadana. Kuma abin da yasa aka ce a bayar da ita saboda ta cike guraben 'yan kurakuran da ake samu a cikin azumi, sannan kuma ta taimaka wa mabukata yadda ba sai sun yi bara-bara na sallah. Kuma asali na wannan yin zakatul fitri shine wani hadisi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fardanta yin zakatul fitri wacce ake ba da ita domin tsarkake azumi da kuma ciyar da miskinai. Kuma ana ba da kwano ɗaya ne na alkama ko na sha'ir ko kuma na dabino. Sannan ita wannan zakka ana yin ta ne daga ranar da aka ga watan azumi na Ramadana, aka yi azumi ƙwaya ɗaya. Wasu daga cikin malamai sun ce za a iya ba da ita tun daga wannan lokacin, kamar yadda wasu kuma suke ganin za a iya ba da ita kafin ma watan azumi ya kama. Amma wannan magana magana ce wacce take mai rauni, ba duka malamai suka tafi akan ta ba. Magana mafi ƙarfi shine ana ba da ita kafin azumi ya ƙare da kwana ɗaya ko kwana 2. Kuma duk mutumin da isa ke bai yi ta ba har aka dawo daga sallar Idi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ta zama sadaka kamar sauran kowace sadaka. Amma wanda ya ba da ita kafin a tafi Idi, to ya ba da zakatul fitri wacce ita ce karɓaɓɓiya. Sannan kuma malamai sun yi bayani game da shin za a iya barin ba da abinci a ba da kimar abinci kamar kuɗi? To shi ma wannan akwai maganganu na malamai kusan har guda uku. Akwai wanda suke ganin ba za a ba da kima ba, akwai wanda suke ganin za a ba da kima, akwai wanda suke tsakiya wanda suka ce za a duba maslaha. Akwai guraren da in ka ce za ka ba da abinci ba zai yi tasiri ba, ba zai amfani ba. Ko wanda suke yawace yawace a ƙasashen duniya, musamman ƙasashen da suke da ƙarfi na tattalin arziki, zai yi wahala ka ɗauko ɗanyen abinci ka ba wani mutum ya karɓa. To a irin wannan sai a duba wannan maslaha ɗin, sai a ba da kima.
Sheikh Muhammad Nazifi Inuwa kenan da bayani a game da zakatul fitr. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Mahmud da labaran duniya kashi na biyu.
To, sama da mutum 90 ne suka rasa rayukansu bayan da wani ɗan ƙaramin jirgin ruwa ya nutse a gefen gaɓar tekun arewacin ƙasar Mozambique, a cewar hukumomi. Jirgin, wanda asalinsa na kamun kifi ne aka mai da shi na ɗaukan fasinja, na ɗauke da mutum 130 yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa wani tsibiri da ke lardin da ake kira Nampula, a cewar jami'ai. Rahotanni sun ce sun yi nuni da cewa akwai yara da dama cikin waɗanda suka mutu. Masu ayyukan ceto sun ce sun yi nasarar kuɓutar da mutum biyar da ransu, sai dai yanayin ƙarfin igiyar ruwa na kawo cikas a ayyukan da suke yi. Ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdullahiyan ya kai ziyara ƙasar Oman a ranar Lahadi, a cewar ma'aikatar ƙasar ta Iran. Ziyarar na zuwa ne kusan mako guda bayan wani hari da ake zargin Isra'ila ce ta kai a ofishin jakadancin Iran da ke Damascus a Syria. An zargi jiragen yaƙin Isra'ilan da kai hari a farfajiyar ofishin jakadancin na Iran a ranar Litinin, harin da ya halaka kwamandojinta bakwai, ciki har da manyan hafsoshi uku. Amurka dai yana zaune cikin shiri karta kwana, wato cikin shirin karta kwana, tana kuma shirye-shiryen daƙile harin martani daga Iran, wacce za ta iya kai hari kan wasu muradinta a yankin. Harin da aka kai ofishin jakadancin na Iran ya ƙara tada jijiyar wuya a yankin na Gabas ta Tsakiya, wanda ke cikin rudani duba da cewa akwai yaƙin da ake yi a Gaza da sauran rikice-rikice masu nasaba da mayaƙan da Iran ke marawa baya a Lebanon, Syria, Iraki da Yemen da suka dabaibaye yankin.
Mahmud Lalo kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na gaba. A daidai sa'ad da ake kai ruwa rana a game da zargin cin yin cushe cikin kasafin kuɗi Najeriya, inda ake zargin an raba wa kowane ɗan majalisar dattawa naira 500,000.
Rahoton wata ƙungiya mai bibiyar lamuran ayyukan ci gaba a Najeriya ya bankaɗo irin makudan kuɗaɗen da ake salwantarwa da sunan ayyukan ci gaban al'umma. Wakiliyar Muryar Amurka Zainab Babaji tana ɗauke da ci gaban rahoton.
Ayyukan mazaɓu da 'yan majalisu ke aiwatarwa a shiyoyin da suke wakilta suna yin su ne don samar da ci gaban al'umma. Rahoto da wata ƙungiya mai sa ido kan ayyuka da ake aiwatarwa a Najeriya mai suna Budget ta gano cewa tun shekara ta 1999 da aka fara wannan zango na demokradiyya, gwamnatocin Najeriya ke sakin biliyoyin naira don gudanar da ayyuka a mazaɓu daban-daban a faɗin ƙasar. Duk da shike akan kammala waɗansu, sau da dama waɗansu ko dai a fara ba a kammala ba, ko kuma ma a yi sama da faɗi da kuɗaɗensu. Mai fashin baki kan lamura Ahmadu Abubakar Akwanga ya ce cin hanci da rashawa na daga cikin manyan abubuwan da ke sanya rashin aiwatar da ayyuka.
Na farko shine akwai maganar cin hanci da rashawa wanda kowa ya sani ya mana katutu a ƙasa ta Najeriya. Na biyu, akwai hali na shugabanni, musamman shugabannin ƙasa, idan sun bayar da ayyuka ba su bibiya. Na uku shine rashin kishi. Yau idan an zaɓe ni senator ko member House of Representative, da zarar na fara wani project, in ban gama ba, in Allah ya sa ban dawo ba, in wani ya zo maimakon ya ƙarasa sai ya bari. Yanzu barin baki misali, a shekara ta 2022 akwai ayyuka wanda aka fara aka bari sun kai guda 4,000, wanda kuɗinsu akalla ya kai naira biliyan 200, in ji Punch newspaper. A 2023, shekara ta 2023, akwai project sun kai guda 100 wanda kuɗaɗensu ya kai naira biliyan 44. Wayannan ayyukan suna nan a jihohi sun kai guda 22. Kuɗin Najeriya ne aka ɗauka aka sa a gurin. To kenan ba a yi aikin ba. Kin ga irin wannan abu yana karya tattalin arzikin ƙasa.
Mafi yawan irin waɗannan ayyuka a mazaɓun siyasa, wakilan al'umma wato sanatoci, 'yan majalisun tarayya da na jiha suke ƙirƙiro su. A wasu lokatai ma bayanai na nuni da cewa ba sa tuntuɓar al'ummar da za su amfana da ayyukan kafin aiwatar da su. Mr. Solomon Nandi Chandan, shugaban wata hukumar tsaro mai zaman kanta Scott Bryan Global Security Services, ya ce rashin kishin ƙasa shi ke hana wakilai aiwatar da haƙƙin da ya rataya a wuyansu.
So matsalar da muke da shi a kasan mu shine son zuciya da rashin kishin kasa. To mutumin China ne ya zo Nigeria, ya zo yana ɓaɓata layukan wuta na irin na zamani wanda ake amfani da shi. Ayyukan shi da yake a Abuja, specifically a daidai, na zo na kwana 7 ina tattaro bayanai akan shi. Abin da suke yin su kai Lagos sai su je su narke shi su sai da shi, sai ki dawo mana shi. Na kamo shi sai ban dala 50,000. Wato a Nigeria in ka juye shi a kuɗin Nigeria wato miliyan 80. Da ya muka mu wannan kuɗi, na ce a wannan abun da ka yi ka zage Nigeria ne. A wannan daren ne na kamo shi na ba ma jama'an tsaro na DSS so ci gaba da binciken shi. In mun yadda da kasan mu, to wayannan ƙananan ƙananan abubuwan wallahi za su bata in Allah ya yarda.
Waɗannan lamura na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dattawan Najeriya ke da baibaye da bahasin ƙara aƙalla naira tiriliyan 4 da aka cusa akan wasu ɓoyayyun ayyuka a sassa daban-daban na ƙasar. Batun da har ya zuwa yau 'yan Najeriya ba su fahimci gaskiyar lamarin ba. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab Babaji da wannan rahoto. To kada a shafa, ana sauraron wannan shiri ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa mita 200.5. Bayan haka kuma ana iya bibiyar mu a shafukanmu na sada na yanar gizo domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu agogo mu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 da minti 14 na dare. Ga Sarfilu da shirinmu na gaba.
Jama'a salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu fara duba wata takaddama tsakanin Fulani makiyaya da sarkin Lere a garin Lere na jihar Bauchi. Ku biyo mu cikin shirin, sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin Ciki da Gaskiya zai sauka ne a garin Lere da ke karamar hukumar Tafawa Balewa a jihar Bauchi, inda Fulani makiyaya ke korafin mai garin, ko na ce hakimin Lere, Jamilu Aliyu Bawa.
Na cin zarafinsu ta hanyar azabtarwa da kan kai ga samun raunuka har ma da yiwuwar rasa rai. Fulanin sun ba da misali da wani dattijansu da ya riƙe sarautar sarkin baka mai suna Ahmad Isa, wanda sarkin na Lere ya kwaɓe masa rawani, inda daga bisani suka ce an yi awon gaba da shi tun bara. Har yau ba a san inda yake ba, da hakan ya kafar gabar an kashe shi ne. Abdullahi Adam da ke zaman shugaban Miyetti Allah na Lere ya tunkari wannan shiri.
Sunana Abdullahi Adam.
Daga ina?
Daga Lere.
Kai ne?
Ni ne shugaban Miyetti Allah na gundumar Lere kuma PRO na karamar hukuma ta Fabalo.
To, me ke tafe da kai?
Eh to, ranka daɗe, kusan abin da ke tafiya tsakaninmu ne da mai gundumar mu na Lere.
Wa kenan?
Shi Alhaji Jamilu Aliyu Bawa.
Sarkin Lere kenan?
Eh, sarkin Lere.
To, me ne ke tsakanin ku da shi?
Eh to, kusan abin da ke tsakanin al'ummar mu na Fulani ne da shi. Especially akwai abubuwan da suka yi ta faruwa, amma musamman na kusa nan ita ce na maganan ɗauke wannan dattijo ranar 6 ga watan 1.
Wani dattijo kenan?
Ana kiransa Ahmadu Isa Bama. To, tun ran da aka ɗauke shi bayan la'asar har zuwa yau babu labarinsa.
Kun kai rahoto ma jami'an tsaro ko?
Eh, mun kai rahoto tun farfara abin. Na kira shi OC na Lere, kuma mun sanar da DPO. Mun kira har police headquarter nan, mun kira OCSS na karamar hukuma. Sannan abin ya kai har ga masarauta ma an tuntube su a kai don su sa baki a cikin lamarin.
Me gamin sarkin Lere da wannan batu?
Eh to, kusan abubuwan da suka bulle shine shi wannan dattijan dama akwai wata samin dangantaka da ta wuce a baya kaɗan da shi, wanda da shi ne sarkin bakan Lere. Sai ya zama na sarki sai ya kore shi ko kuma ya sauke shi, har ya kai ga aka je aka kulle shi a Tafawa Balewa. To, bayan dawansa ya ɗan yi maganganu akan abin da ya faru a fadar ranar da aka cire shi. To, sai ya alakantu da wannan ɗaukansa da aka yi. Kuma bayan kama shi mun zo mai report a Bauchi, mun zo nan da shi chairman Miyetti Allah na state, Marigayi Sadiku. Mun je gun shi hakimin ƙasar Lere, wanda shine Barden Bauchi, tare da sarakunan mu, inda sarakunan suka nuna bashi ransu wajen aje rawanin su gaba ɗaya, ganin duk abin da sarki yake yi kamar yana fitowa yana nuna kabilanci masu, domin yana ce ko da cikin jinsi huɗu da suke Lere zai iya kiran Fulani a matsayin 'yan ta'adda. Sannan kuma abubuwan da suka faru baya tuntuban su a matsayin su na sarakuna, sai suka rubuta takardar resigning su bar mulkin sarakunan su da suka riƙe na littattafai.
Su al'umman Fulani kenan?
Eh, su sarakunan namu da al'umma. Muka zo sai muka je wajen sa, shi hakimi sai ya ba mu haƙuri, ya ce zai ba da kwana 3 zai tuntube mu, in ya fi ƙarfi za mu je gaban sarkin Bauchi. To, bayan kwana 3 lalle ya kira, mun je gaban shi sarkin Bauchi, mun gana da shi gaba da gaba, inda sarakunan suka ba su takardar ajiye littattafai da suke jagoranci a matsayin su na arlabai. Hakan sai ya tabbatar cewa lallai sarki sai ya ce a'a, shi a matsayinsa na sarki lallai yana ba su haƙuri a matsayinsu na jaurabai na wannan yanki wanda suke wakiltar al'ummar mu na Fulani su riƙe wayannan sarautun nasu, akan in Allah yadda zai yi bincike kuma duk abin da ke tafi zai tuntube mu.
Hashim Isa shine limamin rigar birnin Lere kuma ƙani ne ga Ahmadu da aka tafi da shi har yanzu babu labari. Ga abin da ya shaida filin Ciki da Gaskiya.
Ni ne Hashim Isa da Kargan Birni, kuma ni ne imam na masallacin Rigan Birni na Juma'a. Dalilin magana na dangane da abin da ya shafi yayan Ahmadu wanda aka kama shi a ran 1 ga watan 1 a shekarar 2023. A yanzu dai shekara guda ke. Kuma dalilin kama shi, wani lokaci ya tafi masallacin Juma'a ya yi sallar Juma'a a Lere. Bayan ya yi sallar Juma'a sai ya fito, yana zaune da wasu dattijai. Kawai sai ga wasu mutane suka zo da wata farar mota, sai suka ce ya tashi ya zo. Da ya tashi sai suka ce ya shiga mota, suka tafi da shi. Tun da suka tafi da shi har yau, ina zargin wanda ya sa aka kama shi ne sarkin Lere na yanzu, Jamilu kenan. Dalili na kuwa a nan shine Akwai wani lokacin da shi sarkin Leren, shi Jamilu, ya kira shi har fadarsa akan cewa yana tafatattakansa, ya kutuntuma shi a cikin fada, wanda shi shekaransa wajen 77. Ya kutuntuma shi, ya ce dai ci kutuman ubansa, har ya kasance a ranan ya sa aka.